A karanta shi. Mun fara taɓa wani tarihi, sai lokaci ya mana halinsa. Muka ce tibbul islam ko kuma Islamic medicine ya kasu gida huɗu, ya ginu ne daga tuwasu guda huɗu. Muka ce na farko shine likitancin da aka gada tun kafin zuwan musulunci. Duk kowace al'umma ai ba ta rayuwa dole sai da ƙa'ida ta kiwon lafiya. Tun kafin musulunci ya zo, akwai tsari da Larabawa suke bi wajen jinyar dukkan cututtukan da suka samu. Daga cikin shahararrun likitoci a wannan ɓangaren akwai Khalidu ibn Khalada, Haris, sorry, Harisu ibn Khalada, shahararren likita ne tun zamanin jahiliya. Ɓangare na farko kenan. Ɓangare na biyu shine likitancin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya karantar lokacin da musulunci ya zo. Sabbai suka yi shi. Akwai hadisai da ayoyi da ijtihadai da yawa waɗanda zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi su, ya karantar da sahabbai, sahabbai ma suka yi su. Alƙur'ani ya zo da ayoyi da hadisai da suka shafi likitanci kai tsaye, jikin ɗan adam da nau'o'in ilmumuka. Haka hadisai ma sun zo su da irin wa'annan da yawa. Wannan ita ce gaba ta uku, wannan samfareren likitanci. In ana ce in ana neman tibbul islam samfarera wanda ba shi da gaure, to wannan shine tibbul islam, shine abin da littafin ne ya tattara. Babu wato surkulle, babu aro na wa'insu ilimin wa'insu al'ummomi a ciki. Mun gane wannan? Gaba ta uku, sai lokacin da musulunci ya ci garuruwa da yawa, ya kasance ya tattaro al'ummomi na duniya, ƙabilu daban-daban waɗanda suke addinai daban-daban, jinsi daban-daban. To sai waɗansu daga cikin umara'u suka fassara littattafai waɗanda suka samu na wa'annan al'ummomi ɗin zuwa larabci. Kamar misali littattafan Girkawa, littattafan Indiyawa, littattafan Farisawa, mutanen Iran kenan gabanin su musulunta. An fassara littattafansu na kiwon lafiya zuwa larabci. Wannan ita ce gaba ta uku. To amma nan akwai matsalolin da aka samu da yawa, su ma za mu yi magana akan su gurgudun abin da ya sawaka. Kashi na uku, na huɗu kai, bayan an hau waɗannan doron ilmuka guda uku da muka ambata, kashi uku nan, to malaman da suka biyo baya kuma bayan sun shaƙi waɗannan ilmumukan, to su ma a gudanar da aikinsu sun yi istinbaɗi, sun yi theory da practical, suka samar da abubuwa da yawa wanda na baya can ba su samar ba. A nan ne aka rubuta littattafai da suka shafi na Islamic medicine, tibbul islam kenan. Nan irin su Ibn Sina, irin su Arrazi, su Dawudu Ibn Umar Antaki, su Ibn Baitar, su kaza su kaza, a nan suka rubuta littattafansu bayan sun yi karanta theory, sun kuma yi sun yi tajriba, ga theory ga practical, sai ya haifar da wani ilimi da aka gudanar da shi. Ilimin likitanci ya balaga balaga da ba a tarihin duniya ba taɓa samunta ba. To amma idan mu koma baya, sai mu duba ainihin gaba ta biyu, lokacin da ayoyin Alƙur'ani suka sauka, aka samar da bayanai akan magunguna, kan cututtuka, kan jikin ɗan adam yadda yake da dai sauransu, da kuma hadisi da suka zo suka bayani su ma kamar haka. Manzon Allah sallallahu alaihi ya karantar da matsaloli da yawa da suka shafi likitanci, irin kamar misali akwai wata, kamar da aka rawaito, ya tambayi wata mata cikin sabbai cewa da menene kuke wankin ciki idan misali ainihin ciki ya samu matsala, kamar yadda dai zaka sha maganin dottin ciki. Sai ta ambata wani magani, in ba na manta ba ana ce masa harbak. To harbak ina a cikin sa akwai guba. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce mata a'a, kada ku yi amfani da wannan, saboda a cikin sa fihi harun harun ko mubirrun mubirrun, ina jin ba na manta da ruwayar ta zo ba. Sai ya ce alaikum bi sana, ya ce ku yi amfani da sana, sana maki kenan. Law kana shay'un fihi shifa'un min al-mauti lakana sana.
Da ce akwai wani abu da wato yake maganin mutuwa, da sai a ce sana ne, sanamaki. Shi yasa ana ce masa sanamaki. Botanical name ɗinsa ana ce masa Acacia angustifolia. Acacia angustifolia yana nan nau'o'i daban-daban. Akwai Acacia alexandria, Acacia americana, Acacia italica da dai sauransu. Amma dai ajiwat ɗin babu kamar sanamaki, asalinsa ɗan Makka. Ana ce masa sena. Kuma jinsi ne na wannan maganin da ake wankin ciki da shi na gargajiyar nan, filasco. In ka gan shi, shi ma kamar filasco yake, amma ganyensa bai kai na filasco girma ba. Amma dai duk family ɗaya ne. To a cikin family ɗin wanda manzon Allah sallallahu alaihi ya faɗa shine ajwat. Don wannan yana shiga su kansa ta kota wace irin kansa, irin su heart problem, su kidney problem da dai sauransu, ana samu sa. Ko yanzu haka ma akwai shashagunan mu. Kaga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karanta da irin wannan. Kamar yadda muka faɗa, akwai waɗanda suka zo suna da ciwon matsala da ta shafi irin hanta, suka zo suka koka cikinsu ya kumbura, sun fara an samu wannan edema, kumburi fiska, kumburin kafa, kumburin ciki. Sai ce a tura su wajen raƙuman sadaka a jeji, su je su yi ta shan fitsarinsu da me da nonon. Sai ce alaikum bi abwalil ibli wa albaniha fa inna fiha shifa'an lizzaribati budunuhum. Yace na hore ku da ku je ku dinga shan fitsari da nonon raƙuma, saboda a cikin wannan akwai waraka ga waɗanda cikinsu ke da matsala da ya shafi irin ciwon hanta, ciwon ƙoda da dai sauransu. Malamai da suka yi bincike, inda waɗannan raƙuman suke suna cin ciyawi ne irin me, irin arfat, irin babunat, irin su kaisum, irin su afsantin. A yau waɗannan tsirran su ne maguna na da ake amfani da su tabbatattu akan matsalar wato hanta, zuciya, ƙoda da dai sauransu. Kaga wannan hikimar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne. Ito akwai irin wa'annan ala sabilil misal da yawan gaske wanda manzon Allah ya karantar. Akwai wani ana ce masa wannan wanda ya rubuta Wahdatul Umma, yake cewa da a ce ba a fassara littattafai na al'ummomin Girkawa, Farisawa, Indiyawa ba, da abunda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karantar, sabbai suka ɗabbaka shi suka karantar, da ya isa duniyar musulunci. Kuma haka ne, ni ma kaina na yi baƙin cikin fassara littattafan Girkawa da Farisawa da Indiyawa da aka koro cikin musulunci, saboda sun samar da matsaloli. Hatta Ibnu Sina akwai malaman da suka kafurta shi. Akwai wannan fatawa ta Ibnu Salah, ka je ka duba, an tambaye shi dangane da Ibnu Sina, yace huwa, yace zaka laysa bi alimin bal huwa shaytanun min shayatinil ins. Ibnu Sina wato falsafa ce ta su Aristotle da Plato waɗanda ya samu a cikin littattafan Girkawa, ita ta tafi da ƙwaƙwalwarsa. Ha irin su Ibnu Abubakar Arrazi da muke bayanin nasu na, irin su Alfarabi, duk falsafa ta tafi da ƙwaƙwalinsu. Idan baka da good foundation addini, ka karanta falsafa yanzu za ta tafi da kai, tunda duk abun ya ginu ne akan tunani. Har suka yi wa'yansu fatawowi waɗanda suke munana wanda su saba musulunci. Kuma dalili, in muka koma gaba ta uku inda aka fassara wannan littattafan, waɗanda suka fassara littattafan, suka jagori fassara littattafan, waɗansu ɗaya daga cikinsu, ko kuma zan ce ummul haba'is in fassara wannan littattafan, ana ce masa Yahaya ibnu Khalid al-Burmuki. Yahaya ibnu Khalid al-Burmuki, kamar yadda ya zo a littafin Nasarul al-Maqdisi, yake cewa wannan ɗaya daga cikin umara'u ne na Khalifa Abbasiya. Akwai wanda suka tuhume ce ma da cewa shi zindiki ne, ya ɓoye kafirci yana bayyana musulunci, saboda ya yi wa musulunci illa ta waɗansu wurare da yawa. Dalili shi ya sa aka fassara littattafan Girkawa zuwa musulunci. Dalili kuwa, zamanin Rumawa, a wancan zamanin sarkin Rum na wancan zamanin ya tattara littattafan Girkawa gaba ɗaya, ya sa aka yi gini mai tsawo da bahi da ƙofa da ba za a iya hawa ba, aka bar su a wannan wurin. Ya ce waɗannan littattafai suka Yaɗu a cikin al'ummarsa, za su kawar da su daga al'adunsu na addinin Kirista da sauransu, mutane za su fanɗare. To kai Yahaya Ibnu Khalid, kawai sai ka dinga kai masa hadaya da ka ji labarin wannan littafin, sai ta da karabka ta dukiya sai ya sa a kai masa. Shine wannan sarkin sai shawari da mutanensa, ya ce wannan balarabin fa yana da wata buƙata, amma fa kar daga baya nemi wata buƙata da ba zan iya yi masa ba, me za ku bani shawari? Sai suka ce masa, ‘yan fadansa kenan, ka ce masa in ya turo manzonsa, ka ce manzo ya gaya masa ya faɗi buƙatar da yake da ita. Sai ya ce da ya zo ya gaya masa, sai ya ce to ka koma ka ce masa waɗancan littattafan da aka ɓoye aka taskace su, su nake so a bani, zan kofi abun da nake so, zan dawo masa da su. Da aka kawo masa wannan zancen, shikenan ya tara mutane fadan, sai ce haba ai shikenan, wannan abu ne mai sauƙi, idan muka yi haka ma mu ai mun ci musulunci a yaƙi kawai, sun kashe, za su kashe kansu da kansu. Nan ne aka ce to an ba su littattafan gaba ɗaya kyauta, kar su dawo da su. Nan ne aka ebi waɗannan tarkacen, nan ne irin su littattafan su Aristotle, Plato, Socrates, duk wani philosopher da ka sani littattafan su na nan. Mutanen da ba su yarda ma akwai Allah ba. Nan ne aka zo shi kuma Yahaya ibn Khalid ya tattara zindiƙai irin su Hanin ibn Isaac, waɗanda masana falsafa ne da waɗanda ba su da addini ma, wanda sun iya larabci, sun iya kuma girkanci, wanda fa ba musulmi ba, su suka fassara su daga girkanci zuwa larabci. To a yaɗuwarsu a cikin musulunci nan ne aka samu kilafa da yawa a aƙida ne, aƙida ta jahamiya da murji'a, aƙida ta mutazila da sauran munanan aƙidu. A dalilin shigowa wa'annan aka samu waɗanda suke fifita ainihin hankali akan nasi na alƙur'ani da hadisi. Tare da cewa kuma a cikin shi yasa wato duk kowa zai iya baƙin cikin fassara wannan littafin da aka yi a cikin duniyar musulunci. Kamar yadda wancan ainihin mai wanda ya rubuta Wahdatul Umma ya faɗa, ya ce da a ce an bar tibbul ko science inda manzon Allah sun sai karanta, ko kuma ilmummuka na kimiyya da fasaha da manzon Allah ya karantar a cikin al'ummarsa, wanda aka samar da su daga alƙur'ani da hadisi, da sun isar wa al'umma su samar musu da ilimin da ake da buƙatarsa har tashin duniya. Kuma wallahi abun haka ne. Zan ba ku misali guda ɗaya. Dole da yake son ƙarin bayani, dole ya nemi wannan littafin. Gashi nan, The Scientific Wonders on the Earth and in Space. Gashi nan, The Scientific Wonders on Earth and in Space. A cikin littafin nan ya kawo wata ƙabiya guda ɗaya wacce ta isa dalili akan abu da na faɗan nan. Wani mutumi ne ana ce masa Dawud Musa Albaita Cook, wani mutumin Burtaniya ne, bature ne asalinsa, ya zama Dawud ne bayan ya musulunta a wata ƙadiya da ta faru. Yace an taɓa bashi, ya ce yana sacin ɗin addini na gaskiya a yana matashinsa, sai wani ya masa kyautar Alƙur'ani English translation. Shikenan sai yana karantawa, da yana karantawa sai kawai sai ya karan, sai farkon inda ya buɗe shine cikin Suratul Qamar, iqtarabati sa'atu wan shaqqal qamar. Yace ah, yanzu a ce wannan watan ya tsage, ya taba tsagewa kuma ba mu sami shi a kimiyyance ba. To ana nan sai Dr. Zugulul Annajar, wani ficaccen malamin addini, Shekul Islam, kuma wani sanannen geologist ne a duniya. Ina ji waɗansu sha ganin program ɗin ko Zugulul Annajar ana sa shi a Peace TV da manya-manyan tashoshi na musulunci na duniya, yana magana akan scientific wonders na Alƙur'ani da hadisi. Sai ya ziyarci Burtaniya. Da ya ziyarci Burtaniya akan wani lacca da aka gaice shi, to wannan matashi yana wurin. To sai magana ta kai magana inda yake gaya wa mutane cewa wannan watan ya taɓa tsagewa lokacin da mushrikan Makka Shekara 5 kafin a yi hijira suka zo wajensa suka ce, in dai kai da gaske manzo ne, ka mana wani abu da na mu'ujiza wanda za mu tabbatar da haka. Shikenan sai ya roƙi Allah akan Allah ya nuna musu aya. Allah ya masa ilhama da wannan watan da yake sama ya nuna shi da yatsa zai rabe biyu. Ya nuna shi da yatsa ya rabe biyu na awoyi, sannan ya sake komawa ya haɗe. Suka ce kai, lalle Muhammadu nan ba ƙaramin matsafi ba ne. To Zughlul Najjar ya kawo musu wannan kissa. Shi kuma wannan yana wurin, sai waɗansu suka yi ta mamaki, ya za a yi haka? Scientifically ba taɓa samun haka ba. Sai wannan matashi sai ɗaga hannu, sai ce wannan point ɗin da Zughlul Najjar magana a kansa ni ne, shine sanadin musulunta ta. Shine chairman na musulman Burtaniya a wancan lokacin. Yace shi ma da aka bashi kofi na Alƙur'ani, farkon inda ya buɗe shine Suratul Qamar, wannan kadiyar ya gani ta buki ƙwaƙwalwarsa. Yace ranar sai yana zaune yana kallon wannan CNN, ana hira da ainihin waɗansu astronomers waɗanda suka dawo daga duniyar sama. Suna gayawa sun je duniyar wata, ana hira da su kan cewa gwamnatin Amurka ta kashe sama da 100 billion dollar a project na zuwa duniyar wata a dawo. Shine waɗansu sai suka masu tamba suka ce yanzu waɗannan kuɗin duk dai a kashe su saboda kawai a je a kafa tutar Amurka a doron wata? Sai suka ba da amsa suka ce a abun ba haka ba ne. Ai sun gano wani abun da idan da za ka kashe waɗannan kuɗaɗen don ka gamsar da mutane ko sama da su domin su gamsu da wani abun da suka gano, mutane ba za su yadda ba. Su aka ce me suka gano? Suka ce da suka je sun duba watan suka ga akwai wani burbushi da wani layi da ya raba ta haka. Sun ɗauko hoton waɗannan sun wannan wurin, sannan sun ɗauko particles na wannan wurin. Da suka dawo ƙasa suka yi consulting in geologist, suka haɗu suka tattauna, sai suka ba da result ko natija ta cewa watan ya taɓa rabewa sannan kuma ya sake dawo ya haɗe. Yace suka ce to wannan fact ɗin idan ba don sun yi wannan tafiyar ba, da za a kashe goman waɗannan kuɗaɗe ana cewa jama'a wata ya taɓa rabewa, jama'a ba za su yadda ba. Sai ce to kaga anan gwamnatin Amurka ta kashe sama da biliyan 100 na dola domin ta tabbatar da ƙaulin manzon rahama sallallahu alaihi wasallama a cikin Alƙur'ani. To ka duba fa wannan a wannan zamanin kawai. Ka gani, wato an samu aya ta faɗi wani abun da sai ‘yan zamanin ne kawai suka san haƙiƙanin al'amari. Kuma irin wa'annan babu lokaci ne, akwai su da yawa, ni ma zan faɗi da yawa wanda na shaida irin wa'annan. Ashe kaga kimiyya da an barta a yadda take a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ba kan fato waɗansu littattafan kafiran da ba su da addini ba aka jefo cikin musulunci, da ba samu duk irin waɗannan rigingimun ba na wadatul wujudi, na jahamiya, na murji'a da dai sauran mutazila da sauransu, aka samu rikici a ida. Mun gane wannan? To wannan nayi dogon bayani ne saboda me? Saboda yana da kyau a aji irin wayannan. Wannan kenan. Za mu ci gaba da karatu. Malik ya ce atibbu, ya ce almaradu nau'ani. Wato tunda za a ya fara magana ne akan cututtuka. Yace cututtuka sun kasu kashi biyu: maradul qulubi wa maradul abdan. Akwai cututtuka na zuciya, akwai kuma cututtuka na jiki. Wa huma mazkurani fil Qur'an, duk waɗannan an bace su cikin Alqur'ani. Abinda ake nufi wato cututtuka na zuciya, wato shine shakka, kokonto na sha'anin Ubangiji, da shakka a dangane da sha'anin Ubangiji, biye wa sha'awowi don mutum ya bar gaskiya da sauransu. Su waɗannan ma kansu ma cututtuka ne. Sai maradul abdan kuma suna cututtukan jiki da ake fama da su yau da gobe. Yace wa maradul qulubi naw'ani, cututtukan zuciya kashin su biyu ne. Akwai maradu shubhatin wa shakkin, akwai cututtuka na wato shubuha, gaskiya ce sai ta haɗu da wani abu Gashi abu ne ba gaskiya ba, amma sai ya ɗauke shi zaman gaskiya. Shine shubuha wa shakkin da kuma kokonto. Wa maradu shahawatin wangayin, akwai kuma wato cuta ta sha'awa. Sha'awa idan ta rinjaye mutum zai sa mutum ya daina ganin gaskiya, ko ba haka ba ne? Sai mutum ya dinga biyan son sha'awarsa kawai. Wangayyin da kuma bata. Wakilahuma fil Qur'an, dukkan waɗannan an ambace su a Qur'ani. Qala ta'ala fi maradi shufa, Allah subhanahu wata'ala ya faɗa a can a cikin suratul Baqara a dangane da me? A dangane da cuta ta shubuha. Fi qulubihim maradun fazadahumullahu marada, ko Allah ya ce a cikin zukatunsu, a cikin zuciyoyinsu wato akwai cuta. To da ke sun zaɓi ɓatan, sai Allah sai ya ƙara musu cutar. Nan ba ana nufin cuta ta jiki, ciwon kai, zazzaɓi, ciwon hanta, ciwon ƙoda ba, wato ciwon na shakka ne da yake cikin zuciya da shubuha. Wa qala ta'ala a can a cikin suratul Mudassir ya ce wal yaqulu alladhina fi qulubihim maradun wal kafiruna ma za arada Allah bi hadha masala, inda Allah yake maganan cewa a cikin wato wuta akwai mala'iku da dai sauransu dai. A can wajen ƙarshen ayar an ce saboda mai waɗanda wato ciwo da kafirci ke a cikin zukatunsu don su ce menene Allah yake nufi da wannan misali. Saboda me? Saboda cutar da take cikin zuciyarsu ce ta shubuha, ita ta kai su da faɗin wannan. Wannan kenan. Wa qala ta'ala fi haqqi man du'iya ila takimil qur'ani was sunnah. Sannan Allah fa'aba wa arada. Sannan Allah ya faɗi a dangane da wanda aka kira shi ya bi shiriya ta alqur'ani da ta sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, fa'aba sai ya yi, wa arada ya kauda kai. A can a cikin suratul Nur Allah yake ce wa iza du'u ila Allahi wa rasulihi liyakum bainahum iza fariqun minhum mu'ridun wa in yakul lahumul haqq yatu ilayhi mus'inin afi qulubihim maradun am irtabu am takhafuna an tahifa. Ciwo ne a cikin zuciya, ya ɗauke shi zaman gaskiya. To wannan ma shi ma sunansa ciwo. Wa amma maradu shahawat, amma ciwo na sha'awa kuma shine inda Allah ya faɗa cewa a can a cikin suratul Ahzab, inda yake magana kan ainihin matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce ya nisa annabi lastunna ka ahadi minan nisa in taqaytunna fala tagba'na bil qawli fayadma allazi fi qalbihi maradun. Yana magana da matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wato akan kada a nuna musu cewa suna daban ne, ai su ummahatul mu'minin ne, iyayen mu'minai ne, duk musulmin duniya su iyaye ne a gare su. Shine aka nuna musu da cewa wato kada su mareretar da magana har ma ya kasance cikin munafukai waɗanda a cikin zukatunsu akwai munafurci na sha'awa su karkata gare su. Kaga nan shi ma yana nuna me? Yana nuna cewa a ciwo na sha'awa ma ashe wacce za ta hana mutum ya ga gaskiya, wato ita ma ciwo ce. Ana nuna mini lokaci yayi, ina gani za mu amsa tambayoyin da suka sauka ko sai mu cike lokacin da su. Abinda muka faɗa daidai Allah ba mu ladan sai inda muka kuskure Allah gafarta mana. Akwai tambaya? Na'am. Wa alaikum salam.
Tambaya na game da wannan magani da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayar na fitsarin raƙumi. Kamar istinbadi da aka yi cewa raƙuman nan suna cin
Wayannan ciyayin ba?
ciyayi yasa aka yi rifari.
Eh. Eh.
Zai shafi sauran
Abin da yake magana nan, wayancan mara lafiya da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tura su jeji inda raƙuma suke su dinga shan fitsarinsu da nonon su, wato ana nufin ciyayin da suke ci na wannan wurin na Arfaj, Kaisum, Absinthe, babunaj kenan suna ɗauke da sinadaran su kenan a cikin nono da fitsarinsu. Eh, haka ne mana. Wannan ai ya nuna wato ka gane cewa manzon Allah sallallahu alaihi a ko a ina shi ɗin manzon ne. Eh, waye babu wanda ya kashi ilimi a duniya, sallallahu alaihi wasallama. Wannan yana nuna maka kenan kaifin basira da hikima ta Ubangiji Allah ya sanar maza. Sannan kamar yadda ka faɗa, dabbobin da suke cin ciyayi waɗanda suke zai a highly medicinal da nononsu, nononsu zai ƙunshi irin wa'annan in dai halal ne a ci su. Ba shi ba ita ce tambayar ba? To wannan hakan ne. Sai waye? Na'am. Eh? To. Amfani da me? Skeleton.
Saboda dinga nuna kasuwa a fili ana gani.
Eh, dama kamar yadda ka tambayar ɓangaren tambayar ka na farko, cewa mai kashi mai ƙarfi ana cewa wani kaza kashi ɗaya ne da shi ko? A'a, kai dai ana faɗa ne, sai dai a ce yana da ƙarfi, amma akwai amma ba haka ba ne. Yawwa, ana cewa wani ai kashi ɗaya ne da shi. Wannan kenan. Sannan na biyu kuma a zo da skeleton a dinga nuna ko? Akwai littafi da na ɗauko, gaggawa ce na makara da na ɗauko shi na nuna wancan karon ma na zo da shi na nuna wasu nan. Eh, na yi tunanin hakan. To amma abin da nake tunani kuma ta yadda za a samu akasi in ka ɗaga shi ma da ke nesa ne wani bai riga sosai ba. Sai ne shi ne kuma ƙalubale. Eh? Like, okay. Eh. To ma'ana ai nan ma sai wanda ya zo wajenka ne zai gan shi. Eh. Sai dai za a samu projector nan ko ba a samu wani gwani wanda zai dinga harbawa. Na'am. Wa alaikum salam. Eh?
Kamar raƙuman da aka ce saboda su suna cin ciyayin wannan yankin ne, ba na irin wannan ciyayin da suke wannan gurin.
Eh.
Zama a cikin nonon su fitsarin su ana samun magunguna. So idan yanzu raƙuman wani yanki su kuma babu irin wannan abubuwan, su kuma suna ci su ma still fitsarin su da nonon su zai zama.
Eh, zai sabba zai ƙunshi wani abu mana, ai itace, ai ciyayi suke ci da itatuwa ko da ganyaye ko da furanni. Mai amma ciwon cikin bai sauka ba, sai juyawa kawai ke. Kusa abin da yayi, aka ce wani itace ya ciro a cikin zabirarsa, ya bayar ya ce a je a jiƙa masa. Idan aka jiƙa masa, in ya jiƙa kawai a cire a bashi ya sha. Aka ji tabbas idan raƙuma ko dabbobi suka ci waɗannan, to nononsu zai ƙunshi waɗannan sinadaran. Ehe. Na'am.
Malam, game da itatuwan ai bonds da suke abubuwan, ban dai ji bayanin da kyau ba.
Eh?
Ban dai ji bayanin da kyau ba kashi ɗaya. Ulna radius.
Eh.
Kamar a nan English dai, ulna shi ne wanda ya fi girma, shi ne medial, shi ne na saitin da bakin haka.
Eh, shine.
Ta ya fi girma ta
Eh.
Baya sama da yi kuma wannan joint.
Eh.
Wannan kuma ta saman shi ƙarami ne.
Eh.
Kaɗan slightly ya bi wannan joint na ƙasa shi ma babba ne. Da na ji a bayanin da sunayen nasu ne.
Eh, shi ƙaramin shine ulna. Ah, sorry, radius kai. Eh, nan din. Sunansa zandul. Ɗayan kuma zandul a'la. Babban shine zandul a'la, shine babban zandul a'la, babban ƙashin kenan. Ɗayan kuma aka bar shi a zandul ɗinsa kawai. Sannan kuma kamar yadda malam ya kawo ga sunan a nan, wannan ƙashin shine adulun inda muka karanta. Ga inda ya jonu da wato wannan minƙarul gurab inda muka bayanin sa wancan karo, inda suka haɗu ya kace na articulating ta right, left, sama, ƙasa da sauransu. Ko? Eh, san wannan dai shine dai. Da kenta a ce Inda zai yi projector ne zai fi kama da abu, don in littafi ka ɗaga ma sai dai in an gama karatun za a buɗe a gani. An gane ko? Shine akwai tambaya? To, abinda muka faɗa daidai Allah mana, Allah ya ba mu ladansa, inda muka kuskure kuma Allah ya gafarta mana. Ya musahila kullu shadidi wa ya mulayyina kullu hadidin wa ya munjizal wa'idi wa ya man huwa kullu yawmin fi amrin jadidin, akhrijna min halaqil mabi'i ila wasat tari'i bika nadfa'u ma la nuliq wa la hawla wa la quwwata illa billah. Ya sabiq al-fawti wa ya sami as-sauti wa ya kasir idan ba'da al-mauti, salli ala Muhammad wa ala ali Muhammadin. اللهم اجعلنا في أمورنا فرجا ومخرجا, إنك تعلم ولا نعلم وأنت تقدر ولا نقدر وأنت علام الغيوب. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.